Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin Nuruddin kashi na 7. Magana ya ji malam na yi, ya sa ya mayar da hankalinsa don jin me zai faɗa, sai kuma ɗora kai tsaye. Nuruddin, kai yaro ne mai natsuwa da biyayya, duk wannan shashancin na 'ya'yan zamani, kai alhamdulillahi muna godiya ga Ubangiji da ya tsare mana kai, wanda ba iyawarmu ba ce. A yanda na fahimta, san baka da tsayayyar mata. Idan na yi duba da tun sanda nake maka maganar ka fito da mata, kana dojewa maganar tawa. Hakan ya sa lokacin da Alhaji Mai Akwai ya zo min da zancen ɗaya daga cikin 'ya'yana ya auri 'yarsa, ba wanda ya zo min a rai sai kai. Sanin ba za ka bani kunya ba, kuma kai ɗin mai biyayya ne, shi ya sa muka ƙulla wannan al'amarin. Ina fatan kuma ba za ka bani kunya ba. Gaba ɗaya tun da ya ji zancen Baba Malam na tsayar masa da matar aure, duk wata natsuwa tasa ta gudu. Gaba ɗaya ya rasa a ina yake, saboda tsananin rashin hankali. Nuruddin, ka yi shiru, ko zaɓin da muka yi maka bai maka ba ne? Cewar Inna. Wayyo Allah, ya zai yi da rayuwarsa? Wannan wace irin masifa ce take tunƙaro shi? Ka yi shiru Nuruddin. Baba Malam ya yi maganar cikin damuwa, ganin irin yadda lokaci ɗaya ɗin nasa ya sauya. Kar dai ya ce ba zai amince ba, abin da yake tsoron ji kenan, duk da ya san ya isa da shi. Ajiyar zuciya ya yi kafin daga bisani ya ce, Baba Malam, ai duk hukuncin da kai daidai ne, ban da wani ja akan hakan. Tunda har ka amince ni ma na amince, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Dukkansu suka ce amin, Allah ya yi maka albarka Nuruddin. Amin, zan je na kwanta sai da safen ku. Allah ya tashe mu lafiya. Bayan tafiyarsa Inna ta kai dubanta ga malam kafin ta ce, sai nake ga kamar damuwa a fuskar Nuruddin. Haka ne, ni ma na fahimci hakan. Sai dai ba komai, insha Allah ba zai yi da na sanin karɓar auren nan ba. Insha Allah zai yi farin ciki, tunda har ya faranta mana ya yi mana biyayya. Da ƙyar ya kai kansa ɗakinsa, yana zuwa ya faɗa kan katifa. Zuciyarsa zafi take masa, ji yake kamar ya yi ihu ko zai samu salama daga zuciyarsa. Yanzu mai zai ce da Nana? Mai zai faɗa mata? A tsarin rayuwarsa mace ɗaya zai aura ya rayu da ita, rayuwa ta har abada. Kuma ba kowa bace sai Nana Khadija, wacce ita ce mace ta farko da ya fara so a rayuwarsa, da ita ya tsara dukkan rayuwar aurensa. Amma rana ɗaya ƙaddara tana shirin sauya burinsa da shirinsa. Lumshe idanunsa yana tuna farkon haɗuwarsa da Nana, yana shekara ta 2 a ABU Zaria. Shugaban makarantar suna na mutumin Baba Malam ne, kuma Allah ya haɗa jininsa da Nuruddin. Duk lokacin da ya zo wajen Baba Malam yana jan Nuruddin da fira, sosai yake jansa jiki. Sanda aka ɗauki sabbin malamai a makarantar, ba zato ba tsammani har Nuruddin aka ɗauka. Sosai ya yi farin ciki, ko ba komai samun aikin zai sa ya rage wa Baba Malam nauyi ta fannin karatunsa da kuma wasu hidimomin cikin gidan nasu. Ranar da ya fara zuwa aka nuna masa ajin da zai dinga karantarwa. A ranar ne ya fara tozali da kyakkyawar fuskarta mai yalwar fara'a, ba za ta haura shekara 13 ba. Kazalika babu wani abu na cikarta mace da ya bayyana a jikinta, sai dai kuma kallo ɗaya ya mata, zuciyarsa ta sarƙu da sonta, so kuma ba na wasa ba. Kallonta yake idanunsa ko ƙyaftawa baya yi, da ƙyar ya iya saita kansa wajen yin abin da ya kawo shi. Suna jin daɗin karatunsa, san ba shi da tsanani, gashi da yawan jansu da wasa. Hakan ya sa ya yi farin jini sosai a wajen ɗaliban. Duk lokacin da ya yi karatu yana yawan tashin Nana akan ta yi karatun. Muryarta da take karatun cikin iyawa da natsuwa da kuma ganin da yake mata, hakan yana sa ya samu natsuwa. Ya ɗauki tsawon lokaci yana so ya yi mata magana, sai dai ya rasa ta ya zai yi mata magana. Duk cikin malaman makarantar ya fi shiri da Malam Nasir, taɗi ta fi zuwa ɗaya. Shi ne kuma ya fahimci halin da Nuruddin yake ciki game da Nana. Ranar suna ofis yake masa tsiya. Wai kai me kake gani a jikin wannan 'yar ƙwailan ne da ka wani bi ka surkunce a kanta? Kai Nasir, sa idon ka fa yayi yawa. Yaushe na faɗa maka hakan? Baka faɗa ba, amma idanunka sun faɗa. Sannan da zarar yarinyar nan ta shigo cikin makaranta ko tana aji idanunka na kanta. Kana ƙoƙarin ɓoyewa malam, amma fuskarka na fallasa sirrin da yake zuciyarka. Murmushi Nuruddin yayi kafin ya ce, kai dai tsabar sa ido ne kawai yayi maka yawa. Nana ba ƙwaila ba ce, babbar mace ce. Ina faɗa maka malam, na yarda, amma a nan gaba. Cewar Nasir yana dariya. Nuruddin ya ajiye biron da ke hannunsa, yana kallon Nasir kafin ya ce, ni ka san damuwar da nake ciki ma? Sai ka faɗa. Na rasa ta ya zan samu yarinyar nan ko magana ce mu dinga yi, ba wai soyayya ba. Wannan sai a hankali, domin yarinya ce ƙarama, kalmar so zai mata nauyi, amma na rasa ta ya zan samu muna magana da ita.
ba tare da an samu wata matsala ba. Gyara zama Nasir ya yi kafin ya ce, "Tun da ajin su kake karantarwa, sai ka bata monita, ta hakan ne zaka samu kuna magana da ita, ko ya ka gani?" Shawarar ta yi, amma ya zan yi da Nusaiba, wacce ita ce monita? Ka dai yi tunani sosai. Shikenan, na gode abokina. Kwana 2 yana tunanin mafita, kwatsam Nusaiba ta yi kwana 2 bata zo makaranta ba, sanadin rashin lafiya. Wannan damar ya yi amfani da ita wajen baiwa Nana monita, duk da an yi ta tsegumi, sam bai kula ba. Tana yawan zuwa ofis ta kawo masa littattafai ko kuma wani abin daban wanda ya shafi dai ajin. Cikin hikima ya fara janta jikinsa da fira, musamman abin da ya shafi karatunta. Tun ba ta sakewa har ta zo ta fara sakewa. Lokacin da Nusaiba ta dawo bai damu ba, ya mayar mata da mukaminta, tunda yanzu dai ya samu damar yin magana da Nana. Sun fito 9 ya aika kiranta, ofis ɗinsa ta nufa. Bayan ya yi mata izinin zama, ta samu kujera ta zauna ya ce, "Nana Khadija, ko kuma na ce ƙanwata, ko ba kya yayan da ni?" Ya yi mata tambayar idanunsa tar a kanta. Rufe fuskarta ta yi tana murmushi ta ce, "A'a, ni ban faɗa ba." "Kina yi kenan?" Ya sake jeho mata tambayar. Da murmushi a fuskarta ta ce, "Eh." Da farin ciki ya ce, "Yawwa ƙanwata, godiya nake, na kuma ji daɗin hakan sosai." Dariya kawai ta masa, fire dinga janta har lokacin komawa aji yayi. Haka suka rabu ba don ransa ya so ba. Shikenan tun daga ranar kullum sai ya sa an kira ta ta zo, yana yi mata karatu na boko da na islamiyya. Hakan ya sa ta sake sakin jiki da shi, kuma da gasken yayanta ta ɗauke shi. Wani lokacin hakan zai zuba mata idanu idan tana yi masa shirmen yaranta, ya yi ta dariya yana jin nishaɗi, ko ina yake tunaninta baya barin zuciyarsa. Shaƙuwa mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu, har 'yan makarantar suka sa mata ido. Nusaiba da Sabna suka sa ta gaba da tambayar mai tsakaninta da Nuruddin. Takan yi dariya ta ce, "Ba komai wallahi, kawai dai yayana ne." Sai kuma suka yarda, don a tunaninsu yayanta ne na jini. Khadija duk wani motsinta tunanin yayanta take, har Allah Allah take gari ya waye ta je makaranta. Duk ranar da kuma bai zo ba, takan wuni cikin damuwa, don wasu lokutan yana makaranta, sai idan ba karatu ne yake dawowa Kaduna. Lokacin da makarantarsu suka shiga yajin aiki, sosai hakan ya masa daɗi, saboda koyaushe idan har ba Asabar Lahadi ba, to suna tare da Nana a makaranta. Ranar ya fito ofis ya same ta tsaye da wani suna magana, ransa ya yi mugun ɓaci, ji yake kamar ya je ya dake su. Da sauri ya juya, Samira ta taɓo ta tana faɗin, "Nana, ga yayanki can, da alama ke ya fito nema," ta faɗa tana nuna mata shi. Da gudu ta bar wajen tana jinta cikin farin ciki. Ofis ya koma ya zauna kan kujera, ya riƙe kansa da yake jin yana masa wani irin sarawa. Tana zuwa ta zauna kan ɗaya kujerar, tana faɗin, "Yayana, yau har na fidda rai da zan ganka. Na ga har lokacin shigar ka aji yayi ya wuce baka zo ba." Shiru ya mata kamar bai san da ita ba, bare har ya ji mai take faɗa. Cikin shagwaɓa kamar za ta yi kuka ta ce, "Yayana, kana fa ji na kai shiru, ko baka da lafiya ne?" Lumshe idanunsa ya yi kafin daga bisani ya buɗe idanunsa yana kallonta da idanunsa da suka sauya daga farare zuwa ja saboda tsabar jarabar shi. "Waye ko wancan da na ganki tsaye da shi kuna magana?" "Yayana, Muzaffar ne, ɗan nan makarantar ne, yayan Samira ne amma yana gabanmu. Malam Nasir ne ya bamu assignment, shi ne Samira ta ce ya mana." Fuskarsa ba annuri ya ce, "Dan me ba za ki bari na zo na maki ba? Kar na sake ganin ki da shi, ba shi ba, wani ma ban yarda na sake ganin ku tare ba. Idan kuma kika kuskura na sake ganin ki da wani, idan na tafi ba za ki sake ganina ba." Na raina ta da idanunta sai kuka, cikin muryar kuka ta ce, "Ka yi haƙuri yayana, na yi maka alƙawarin ba zan sake ba, kaji." Boyayyar ajiyar zuciya ya kafin ya ce, "To miye kuma abin kuka? Maza share hawayen, ba na son ganin su." Da sauri ta sa hannu tana share hawayen da ke fuskarta. Murmushi ya yi marar sauti kafin ya ce, "Mu ga assignment ɗin da aka baku." Daga ranar ya fara tunanin hanyar da zai bi wajen faɗa mata abin da yake zuciyarsa, saboda gudun kar wani ya masa shigar sauri. Shekarar su 2 da haɗuwa, wanda yanzu tana da shekara 15, ya sani yarinya ce har yanzu, amma zai yi ƙoƙarin fahimtar da ita daidai yadda zuciyarta za ta iya ɗaukar zancen nasa. Ya fito aji ya sa wani ɗalibi ya kira masa Nana. Ba a jima ba ta zo, zama ta yi kan kujera tana gaishe shi. Amsawa ya yi tare da barin kujerar da yake zaune, ya dawo kujerar da take fuskantar ta ya ce, "Nana, na tambaye ki?" "Allah ya sa na sani yayana." Ta yi maganar tana murmushi, kanta na kallon ƙasan hijab ɗinta. Ajiyar zuciya ya kafin daga bisani ya ce, "Nana, samarinki nawa?" Gwalo daradaran idanu ta yi, tana kallonsa ta ce, "Samari kuma yayana? Tab, ni ban da saurayi ko ɗaya, san bana kula su." Kallonta yake yana murmushi ya ce, "Kai ƙanwata, faɗa min gaskiya dai." "Allah yayana, gaskiya na faɗa maka, Momi koyaushe tana min faɗar kar na kula kowa, kuma kai ma ai koyaushe kana faɗin kar na kula kowa. Murmushin jin daɗi yayi kafin ya ce, "Alhamdulillah, na ji daɗin hakan. To amma ai na san shi yayanki baya cikin wanda ba za a kula ba ko?" Kallonsa ta yi cikin mamaki da rashin fahimtar ina maganarsa ta dosa ta ce, "Yayana, ai kai jinina ne, ba kamar sauran ba ne ko?" Fito da idanu yayi yana kallonta, tabbas maganar shi jini ne ta taɓa zuciyarsa. Cikin sihirtacciyar murya ya ce, "Tabbas haka ne my queen, ni na musamman ne kamar yadda kike ta musamman a wajena. Ina so ki min alkawarin ba wanda zaki kula bayan ni, ni kaɗai ne na dace da ke, ke kaɗai ce zaɓina, da ke nake mafarkin rayuwata, rayuwa kuma ta har abada, har aljanna firdausi, ke nake burin ki zamo shugaban matana na aljanna. Kin amince da ni my queen?" Rufe fuskarta ta yi da hijab, wata irin kunyarsa ce ta rufe ta. "Kin yi shiru baki ce komai ba." Buɗe fuskar ta yi tana murmushi kafin ta bar ofis ɗin da gudu, dan tsananin kunyar da ta ji. Murmushi ya yi tare da tattara kayansa, ya bar makarantar cikin farin ciki, yana ji a ransa Nana tana son sa. Murmushin da ta yi kaɗai ya tabbatar masa da amincewarta. Kwana 3 suka yi suna wasan ɓuya da shi, duk wata hanyar da ta san za ta haɗa su, tana ƙaurace mata, ko ya kira ta bata zuwa. Irin kunyarsa da take ji, ji take ba za ta iya haɗa idanu da shi ba. Sai dai tunaninsa ko da na sakan ɗaya ne bai taɓa barin zuciyarta ba. Idan ya shigo aji ta dinga sunkuyar da kai kenan. Har ƙawarta Samira ta fara sa mata idanu, tana tambayar ta me ke faruwa, amma sam ta ki faɗa mata saboda Nana akwai zurfin ciki. Idan ta yi wari ai za mu ji, ba ma kuma za ta yi warin ba, ta faɗa tana murmushi. Nuruddin sosai ya damu da wasan ɓuyan da Nana take masa. Hakan ya sa ranar Alhamis ya rutsa ta cikin aji. Bayan an fito 9, bata fito ba tana cikin aji, tana duba littafi, ta ji kamar mutum a kanta, da sauri ta ɗago. Ganinsa tsaye a kanta ta fito da idanu, tare da yin ƙasa da kanta, ta rasa yadda za ta yi. Zama ya kan bencin, yana kallon ta cikin damuwa ya ce, "My queen, idanunki kenan ko? Me yasa kika zaɓi ki azabtar da zuciyar da take cikin tsananin son ki? Shikenan tunda ba kya buƙatar ganina, daga yanzu ba za ki sake ganin ko da mai kama da ni ba, dan farin cikin ki shine gaba da komai a wajena, ko da hakan zai zame man kunci na har abada." Ya miƙe tsaye hannunsa cikin aljihun wando ya juya zai fita. Da sauri ta miƙe ta sha gabansa, cikin rawar murya kamar za ta yi kuka ta ce, "Ka yi haƙuri yayana, ba zan sake ba." Kallonta yake cikin rauni ya ce, "A'a my queen, ba na so na tilasta ki abin da ba kya so. Na sani ba kya so ne, shi yasa ba kya son ganin fuska na, hakan yasa kike wasan ɓuya da ni." Bata san sanda ta dube shi ido cikin ido ba ta ce, "Yayana, yaushe na faɗi hakan? Ina son ka, farin ciki na ba zai taɓa cika ba matuƙar ba ma tare." Ji yayi kamar ya rungume ta don tsabar farin ciki. Tun daga ranar wata irin soyayya mai tsafta suke nuna wa juna. Ya ajiye aikin karantarwar ba don ransa ya so ba, sai don karatun soja da yake shirin tafiya. Ranar da ya masu sallama da ƙyar ya lallashe ta, bayan ya mata alƙawarin kawo mata ziyara kowane lokaci. Lokacin da yake shirin tafiya makarantar soja, ya so ya je wajen iyayenta, sai dai ta ƙi amincewa saboda tana jin kunya da kuma tsoron iyayenta. Tun Anti Mina bata fitar da miji ba, sai ita ta fito da miji. Ba dan ransa ya so ba ya haƙura da maganar tafiyar tunda ta ƙi amincewa. Ranar da ya zo ya yi mata sallama, duk yanda ya so ya lallashe ta hakan ya gagara. Hakan suka rabu zuciyarsu ba daɗi. Kwana ta yi da zazzaɓi ranar, sosai ta kasance cikin damuwa da tsananin kewar Nuruddin. Mina koyaushe ta tambaye ta me yake damunta, ba komai kawai take ce mata. Har ta gaji ta zuba mata idanu. A wajen Nuruddin ma hakan ce ta kasance. Yana matuƙar kewar Nana. Duk lokacin da ya samu hutu koyaushe suna tare. Duk da hutun nasa ba wani hutu ba ne. Idan kuma ya samu suna na suna hutu, sosai yake damuwa da rashin sanin ina zai ganta. Gashi ya kammala karatunsa, ita ma kuma saura watanni ta kammala nata karatun. Yana murnar lokacin da zai nemi aurenta ya zo, ta zama mallakinsa. Sai gashi Baba Malam ya zo masa da maganar da ta hargitsa duk wani tunaninsa da natsuwarsa. A ra'ayinsa mace ɗaya ta ishe shi rayuwa, kuma da Nana ya yi shirin rayuwarsa. Yanzu kuma ga iyayensa sun zo masa da wata wacce bai santa ba, kuma tilas ya bi umarnin iyayensa matuƙar yana son gobensa ta yi kyau. Ganin tunanin ba mafitar da zai kawo masa, ya sa ya tashi ya ɗora alwala, ya fuskanci gabas, yana kai wa Ubangiji kukansa. Ana saura kwana 2 ya koma bakin aiki. Ranar Juma'a ya fito cikin shirin tafiya Juma'a, ya shigo cikin gidan nasu. Inna ya samu kicin tana kwashe abincin rana. Saba babbar rigarsa yayi ya ƙarasa kicin ɗin. "Sannu da aiki Inna." Hannunta riƙe da abin kwasar shinkafa, ta dube shi tana faɗin, "Yawwa Nuruddin, tafi daga waje, gani nan zuwa yanzu zan fito. Hayaƙi yayi yawa. Inna, insha Allah kin kusa daina amfani da itace wajen girki, sai dai ki gansu a wani wajen." Murmushi ta yi kafin ta ce, "Allah ya yarda Nuruddin, Allah ya maku albarka."
Ta ƙarasa maganar tana fitowa kicin ɗin. Amin inna, zan tafi masallaci, daga can zan je wajen Ahmad, ya dawo jiya cikin dare. Likita bokan Turai, an shigo gari kenan. To ka gaishe shi. Yauwa, ka ma tuna min, kafin malam ya fita ya ce min na faɗa maka ka shirya yau ɗin nan ka je gidan su yarinyar nan Amina. Sun yi magana da babanta akan zuwanka. Wani irin bugun zuciya ya ji, cikin sanyin jiki ya ce, to inna. Daga nan ya sa kai ya fice gidan zuciyarsa ba daɗi. Yana dawowa masallaci kai tsaye gidan su Ahmad ya nufa. Ɗakin nasa da yake sauro a rufe, hakan ya sa ya kutsa cikin gidan nasu da sallama. Ahmad da yake zaune bakin ƙofar, ummansa kan tabarma yana cin abinci ya amsa sallamar yana faɗin, wa nake ji kamar Nuruddin? Shigowa Nuruddin ya yana hararsa ya ce, a'a ba shi ba ne, waninsa dai. Ɗan rainin wayo, tun jiya nake son ganin ka amma ka wani ƙi zuwa. Yana dariya ya ce, kai faɗan iska ne, ya daga dawowa ta ko hutawa ban yi ba za ka wani ce na zo. Ga uban sanyin da ake zabgawa. Yanzu nan na gama faɗawa inna ina gama cin abinci wajen ka zan je, sai ga ka ka zo. Ba lallai na yarda da duk wani uzurinka ba. Ina umma ne? Ya yi tambayar yana zama kan tabarmar bayan ya cire takalmar ƙafarsa. Tana banɗaki. Kada Allah ya sa ka yarda ɗin. Zo mu ci abinci. Ba zan ci ba. Ajiye cokalin hannunsa Ahmad ya yi kafin ya ce, na fasan ko gida baka je ba, sannan ga dukan alamu kana cikin damuwa. Tsaki ya yi kafin ya ce, gama cin abincin dai mu yi magana. Tura abincin ya yi gefe tare da miƙewa tsaye yana faɗin, mu je ɗaki na sai mu yi magana. Nuruddin ya miƙe kenan, Umma ta fito daga banɗaki. Nuruddin ne yau a gidanmu? Yana sosa bayan ƙeyarsa da ɗan murmushi a fuskarsa ya ce, wallahi kuwa Umma, ai tun da na zo ranar na so na ƙara zuwa, lokaci ne babu. Ba komai Nuruddin, Allah ya taimaka, ya iyayen naka, lafiya lau suke. Bayan sun gaisa ya mata sallama suka nufi ɗakin Ahmad. Hular kansa ya cire ya jefa kan katifa tare da zama gefen katifa daga ƙasa. Ahmad da ya zauna kusa da shi ya ce, wai duk akan maganar da muka yi a waya ne ya sa ka rama haka? Ka kuwa ganka? Bari kawai Ahmad, komai ma za ka gani a wajena. Duk yanda zan kwatanta maka damuwar da nake ciki, ba za ka fahimta ba. Numfasawa ya kafin ya ci gaba da magana. Ina matuƙar son Nana Khadija don ita kaɗai ce tsarin rayuwata. Yanzu kuma Baba Malam ya zo min da maganar da ban isa na Musa ba. To ai ni abokina ban ga abin damuwa a cikin wannan al'amarin ba. Na ga dai kai namiji ne. Allah ya baka damar da zaka ajiye mace huɗu, matuƙar zaka yi adalci a tsakaninsu. Kuma ina da yaƙinin zaka yi ɗin. Don haka ka auri zaɓin Baba Malam ɗin. Idan ya so daga baya sai ka auri zaɓin naka. Kaga ka zama ɗan gata, mace biyu kusan lokaci ɗaya. Ya ƙarasa maganar da zolaya, harara Nuruddin ya kai masa, kafin ya yi tsaki karo na ba adadi yana faɗin, ya zan yi? Dole hakan zan yi, don ban da wata mafita da ta wuce hakan. Sai dai ina tunanin yadda zan faɗa wa Nana wannan zancen shi ne ya fi komai tayar min da hankali. Cikin dariya Ahmad ya ce, wai Nuruddin, yarinya ƙarama duk ta wani firgita ka, kuma hakan tun kan a yi auren? To ina ga ka aure ta? Gaskiya zan so na ga Nanar da ta kurkunta min abokina haka. Ba za ka gane ba ne Ahmad, wai Baba Malam ma ya ce yau na je wajen yarinyar. Kai, iyaye suna sha'aninsu wallahi. A, to tunda Allah ya ba su girman su, ai dole ne mu girmama su ko ma samu mu gama da duniyar lafiya. Yau tunda aka yi azara take cikin kicin, tana haɗa kalolin girke-girken da za su karɓi bakonsu da shi. Ta hana kanta sakat, ta hana masu aiki. Hajiya ta shigo kicin ɗin ɗaukar lemu, ta dubi Nana da take kwaɓen filawa ta ce, Nana sarkin aiki, sannu da aiki. Allah ya nuna mana tarama miki wannan wahalar. Dan ba yarda za mu yi ba, ko a gidan mijinta take sai ta yi. Nana ta rufe fuskarta da hannayenta har ta ɓata fuskarta da fulawa tana murmushi. Momi da take gefe tana yanka wa Daɗi kayan itatuwa ta ce, yaya wannan ɗan aikin ne har za a yi mana bin bashi har gidan siriki? Ta da yi Allah ya bata lada, amma ba lallai biya, ai kuwa zan sa ‘yata gaba, sai ki ke da taki ‘yar. Tun yanzu mijin ya fara jin kalan girkin nata sai a hankali. Yaya, Mina ba za a mata gorin girki ba, don kowa ya san ta iya, ko ta iya ba kamar ‘yata ba dai. Ita dai na murmushi kawai take tana aikinta, mai aikin ce ma take saka baki suna fira. Bayan ta kammala da kicin ta dawo ɗaki, ta sa Mina gaba akan dole sai ta yi kwalliya ta musamman domin zuwan bakonta. Mina ta gyara kwanciyarta, idanunta akan waya ta ce, ke raba ni da wata kwalliya can, mutumin da ko sanin kalarsa ban yi ba, ƙila ma wani bagidaje ne Daɗi ya samo min. Kai yaya Mina, ki daina faɗan haka don Allah, insha Allah za ki yi farin ciki da zaɓin Daɗi. Ki tashi ki shirya, kin ga lokaci na tafiya. Bayan da ta iya da nacin Nana, dole ta miƙe daga kwanciyar da ta yi, ta shiga banɗaki, sai da ta sake yin wanka sannan ta fito. Nana ta taya ta shiri. Sosai ta yi kyau cikin gawun ɗin atamfa. Nana ma wanka ta yi ta shirya cikin doguwar rigar Larabawa, ta fito kamar Balarabiyar asali. Zaune take bayan ta idar da sallan isha.
Ta rasa me yasa tun safe take jin faɗuwar gaba, sai daɗa tsananta yake. Jingina bayanta ta yi jikin gado, idanunta a lumshe tana tuna rabuwarsu da Nuruddin yau da safe da ya zo yi mata sallama akan zai tafi wajen aiki. Kamar dai koyaushe da kuka suka rabu, za ta yi matuƙar kewarsa kafin ya dawo. Ta sani wannan faɗuwar gaban ma baya rasa nasaba da tafiyar da Nuruddin zai yi. Ji ta yi ana taɓa ta. Ko wane ne ke taɓa ta? Ku biyo ni a kashi na gaba domin jin ƙarashin maganar. Mu kasance da ku a kashi na gaba don jin ci gaban labarin. Muna matuƙar godiya sosai. Naku a koda yaushe Mutta Jalingo. Ko mu huta lafiya.